Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Dakarun Tawaye, littafi na 12, wanda kuke sauraro daga bakin ni Shari'a Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zaran mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya. To, za mu tashi daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. In ba ku manta ba, Sarauniya Juda ta bayyana ranta ɓace, fuskanta ya jawur kamar garwashi, tana kumbura tana sacewa, in ko ta yi huci bakinta sai ya fidda wuta, hancinta na hayaƙi, idanunta sun kaɗa suka yi jajir tamkar jini. Gashin kanta ya riƙa yawo a iska, kunnuwanta suka riƙa motsawa. Tabɗijam, tabbas babba babba ne, domin duk taurin kai da rakewa irin na dakarun tawaye, sai da suka sha jinin jikinsu, tsoro ya kama su, inda suka yi tsaye suka zuba wa Sarauniya Juda idanu, suna mata wani irin kallo tamkar sun ga wata baƙuwar halitta a duniya. Tsawon daƙiƙa 60 ana kallon kallo tsakanin dakarun tawaye da Sarauniya Juda. Can can Jidaya Jidali ta kaɓe shirin da ke tsakanin, ta ɗaga kanta ta kalli Sarauniya Juda wanda ke bisa kan zaki, zakin kuma yana tsaye a iska. Jidaya ta ce, ke tsinanniya la'ananniya, kin yi saurin kawo kanki, so nake in ritsa ki a birnin Jordan in miki kisan gilla a gaban jama'arki ta yadda ilahirin mutanenki za su sallama gami da miƙa wuya a gare ni. Jida ta ɗaga ta ce, ke tsinanniya, ta ƙare miki domin a yau za ki yi mutuwar wulaƙanci danƙari. Kalaman Jidaya sun ƙona ma Sarauniya Juda rai, amma sai ta haɗiye yawu, daga bisani ta kama babbaka dariya tamkar ta zare. Sai da ta ɗau lokaci mai tsawo tana babbaka dariya, lokaci guda ta haɗiye dariyarta, ta kwarara ihu, ta daka wa dakarun tawaye tsara ce, kai yara, kun yi kaɗan ku ja da iko na, tabbas izzata da ƙarfina ya zarce saninku. Ta murmushi ta ce, kawai don kun kafa tutocinku a birane uku daga cikin birane 300 shine kuke jin za ku iya kifar da gwamnati na? Ta ɗage murya ta ce, to kun haukace kuma kun halaka. Tabbas kun fusata ni domin kun zub da jinin al'ummata da ƙabilata mai daraja. A sabila da wannan baƙin zunubin da kuka aikata sai na azabtar da ku kafin in kashe ku. Ku sani ba za ku yi mutuwar lokaci guda ba, sannan ba za ku mutu a raye ba, sai na watsa rundunarku in jefa kowannenku cikin musiban da ba za ku iya fita ba. Tabɗijam, tabbas babban goro sai magogin ƙarfe. Kawai sai Sarauniya Jura ta miƙe a kan zakinta, ta ƙara sama ta tsaya a iska, ta saɓi karanta wasu da lamusan tsafi, ta daka ma zakin tsawa dankali. Take zakin ya rabu gida shida, ma'ana ya rabu adadin yawan dakarun tawaye. Bai jira ko ba jira kowane zaki ɗaya afkawa dakare ɗaya. Ho ho, nan fa yaƙi ya kacame tsakanin zakuna dakarun tawaye, inda zakunan suka riƙa yunƙurin wabce dakarun tawaye, su kuma suka riƙa kaucewa suna kai ma zakunan sara. Da ke zakunan tsafaffu ne, tashi suke kamar tsuntsaye har da shawagi. Zakunan sun takura ma dakarun tawaye kuma sun ƙuntata. Ho ho, nan fa yaƙi mai ƙamari ya sarƙafe tsakanin dakarun tawaye da zakuna, inda zakunan suka riƙa yunƙurin wabce dakarun tawaye, su kuma suka riƙa kaucewa suna kai ma zakunan sara. Da ke zakunan tsafaffu ne, tashi suke kamar tsuntsaye har da shawagi. Zakunan sun takura ma dakarun tawaye kuma sun ƙuntata su ta yadda da ƙyar suke iya kare kansu da miyagun hare-haren zakunan. Ana cikin kai ruwa rana ne sai zakin da ke gogawa da Sadauki Fawan ya banke shi da ƙirji, tsabar ƙarfin bangadar, sai ga Sadauki Fawan ya yi sama kayya kafin ya dawo ƙasa zakin ya cafe shi da bakinsa, sannan ya yi sama tamkar shaho ya damƙi ɗan tsako, ya luluƙa ya ɓace ɓat a cikin gajimare. Hankalin dakarun tawaye ya tashi, Sarauniya Jura ta bushe da ta ce, an fara kenan, Sadauki Fawan ya rabu da ku har abada, sannan zai dawwama cikin azaba. Tana rufe baki wani zakin ya faɗa mai Yarima Unais da fiffikensa a idanu. Wayyo! Yarima Unais ya ji kamar an watsa masa barkono a idanunsa, tamkar ƙwayar idanunsa sun fashe, ya kwarara ihu yana mai dafe idanun nasa. Wuf! Zakin ya sore shi ya yi sama. Mahaifiyar Sarauniya Uzliya ta rabka ihu, tabɗijam! Kafin ta rufe baki nata zakin ya cafke da shi ma ya yi sama ya luluƙa ya ɓace a sararin samaniya dankari. Ganin haka hankalin Jidaya, Ahmad, Unad da Sadauki Kalwan ya tashi, suka ƙara himma wajen yaƙan zakunan nan, amma a lokaci guda zakuna biyu suka wabce Unad da Ahmad.
Unad aka yi yamma da shi, Ahmad kuma aka yi kudu da shi. Idan Sarauniya Juda ya fari ta ci da kallon dambarwa tsakanin zakuna biyu da kuma Jidaya da Sadauki Kalwan. Tsit Sarauniya Juda ta daina ƙyalƙyala ta dariya, mamaki hana ta magana, ba kuma sun ta shiru ba face ganin zaki ya kai ma Sadauki Kalwan rabta. Sharaf Kalwan ya damƙi wuyan zakin ya dunƙule hannu ya kifa ma zakin nushi a ka. Burum ya burma kan tsinanne ya jefar da gawan banza. Inda Jidaya ta fusata ta shaƙi wuyan zakinta ta yi damƙar mage da ɓera. Zakin ya yi ta mutsu-mutsu yana gunji ya fara kumfar baki har ya kama aman jini, a ƙarshe ya sheƙa lahira. Ho ho! Sarauniya Jura ta fusata ta cika ta batse, sai ta duro ƙasa tana ma Jidaya da Sadauki Kalwan wani irin kallo. Sadauki Kalwan ya daka mata tsawa ya ce, ke la'ananniya baƙar azzaluma, kin ɗauka za ki galaba a kanmu ne cikin sauƙi? Lallai ki sani ba za ki iya kawar da dakarun tawaye ba a doron ƙasa. Dole ne ki rasa mulkinki, ki rasa ikonki, kuma ki rasa ƙabilarki da jama'arki da kike zalunta. A ƙarshe za ki yi mummunan ƙarshe, domin sai kin koma ƙasƙantacciya mara gata, ki mutuwa irin na baƙaƙen jakuna. Wayyo! Sarauniya Jura ta kwalma ihu ta nuna Kalwan da ‘'yar yatsanta ta ce, kai ne mutum na farko da ka tozarta ni baƙaƙen kalamai. Tabbas ka taɓa min izzata, ka taɓa min isata da kuma izzata. Ta murmushi mugunta ta ce, amma za ka san ni ce sarauniyar duniya. Ta nuna shi da wata baƙar sandan tsafi, take wata baƙar guguwa ta motsa ta yi sama ta yi rimi, kawai sai ta wawashi Sadauki Kalwan ta yi gabas da shi yana kwarara ihu har guguwan ta ɓace ɓad da shi. Jidaya ta kwarara ihu, Sarauniya Jura ta bushe da dariya, a ƙarshe ta daka ma Jidaya ta ce, ke tsinanniya, wato ke ce uwar tawaye, to ki sani iko na ya fi gaban wasa, zarra ta tafi kafar mutum da aljan. Jidaya ta ce, ƙarya kike yi tsinanniya, kamar yadda na haɗa tawagata to zan ƙara haɗa ta, kuma za mu fuskance ki gaba da gaba, ta yadda sai kin nemi gurin gudu kin rasa, kuma sai kin nemi wanda zai baki kariya kin rasa. A ƙarshe za ki kasance ne kina neman in bar ki ki rayu. Ta ɗage murya ta ce, ni Jidaya na rantse a wannan rana ba zan yafe miki ba, sai ne miki kisan wulaƙanci, kisan da zai zamo tarihi abin karanta ma 'yan baya. Tabɗijam, ɗan Sarauniya Juda ya ɓaci ta ce, kin yi ƙarya yarinya, ki ƙwaci kanki in kin cika jaruma, danƙari. Kawai sai wasu murtuka-murtukan sarƙoƙi suka zuraro daga sama suka ɗaɗɗaure Jidaya suka fara yunƙurin janta sama, ita kuma tana taƙil ta fusata ta fusko sarƙar. Tabɗijam. Jidaya ta ƙarƙare game da kwarara ihu ta fusko sarƙoƙin da ke yunƙurin janye ta sama. Tabɗi ƙarfi jarin mai shi, domin sarƙoƙin ta fusgo su ƙasa tare da wasu dirka-dirkan aljannu baƙaƙen aljannu su ɗib su 10 sai kewaye ta suna zazzaga ta suna lashe baki kamar mayu, kowannen suna riƙe da mugun makami mai dafi. Jidaya ta gyara tsayuwa da kuma riƙon takobi da garkuwanta. Sarauniya Jura ta bushe dariya ta nuna Jidaya ta ce, ke ƙaramar mara kunya, yau zan ga ƙaryan jarumtarki, domin waɗannan aljannun annoba ne, bala'i ne kuma masifa ne daga masifun duniya, domin su sun gagari jinsinsu na aljannu ma balle wani shu'umin mutum. Jidaya ta mishi ta ce, to yau sun gamu da ajalinsu, domin ni Jidaya Jidali ba a kawo da ni a rayu kar uba. Aljannan suka fusata a lokaci guda tamkar an ba su umarni, suka kwalma ihu suka afka ma Jidaya tamkar kaji. Tamkar kaji sun samu tsaba, ruwan sara da suka suke sauke ma Jidaya, amma sai ta zame musu alaƙaƙai kuma annoba, domin tamkar babu ƙashi a jikinta haka take karewa da gocewa inda riƙa mai da martani. Tsawon daƙiƙa 60 suna kai ruwan rana, kwatsam Jidaya ta sauya salon yaƙi da riƙa tsalle tamkar biri. Tsalle take tana jira game da kai kora jibgi ta yi wani tsalle ta maka ma wani aljani kafa sai da ya sama ya faɗo ƙasa, ta jira a kansa tare da burma mai tsinin takobi a ciki, ya kurara ihu. Ta ɗaga kafa ta murje bakin tsinanne, jini da haƙora suka yi waje kamar ƙiftawar idanu, ta tsinke kawunan aljannu huɗu, ta ɗarge ƙirazan uku, a haukace ragowar biyun suka afka mata a haukace cikin gwaninta da cikar jarumta. Jidaya ta yi kwance-kwance ta sare kafafun ɗaya ya zube a ƙasa yana kwalma ihu, ragowar ɗayan ya kawo mata sara ta sunkuya ya sari iska, ta gabza mata duka a ƙirji, jar uba, take ƙasusuwan ƙirjin suka kareraye ya zube ƙasa tamkar tsumma. Jidaya ta girgiza ta kwalma ihu ta yi gunji ta yi kan Sarauniya Juda tana cewa, ke la'ananniya, yau za ki mutu. Kayya, mugu mugu ne kuma shu'umi shu'umi ne, domin Sarauniya Juda tana tsaye ƙiƙam ko motsawa ba ta yi ba. Sai da ya rage shaura ƙiris Jidaya ta gaske Sarauniya Juda, sai Sarauniya Juda ta nuna Jidaya da wani rigar tsafi tare da ambaton wata kalma.
Surima surima tankari tsafi gaskiyar mai shi. Wani shirgegen aljani ne mai fiffike gami da girma tamkar giya ya bayyana kamar ƙiftawan idanu. Aljanin ya yi sama da Jidaya, ya yi sama ya luluƙa ya ɓace a cikin gajimare. Yarima Unais ko tun da zaki ya yi sama da shi ya yi iya ƙoƙarinsa domin ya ƙwace, amma abin ya gagara, domin a duk lokacin da ya motsa sai ya ji zakin ya riƙa mamutse shi. Haka dai zakin nan mai fiffike ya ta tafiya da Yarima Unais a sararin samaniya na tsawon mako 3. Tsulum zaki ya bayyana. Tsulum zaki ya saki Yarima Unais a wani ƙunƙurmin daji mai ban tsoro. Itatuwa ne girda-girda a cikin dajin, ga tsayi ga kauri, sannan dajin cike yake da sarƙaƙiya. Yarima Unais na dira a wannan daji sai ya ji muryar Sarauniya Juya na cewa, "Kai yaro, ka yi kuskure da ka nemi jayayya da iko na. A halin yanzu kana cikin dajin Zumbal. Ka sani miyagun dabbobin da ke cikin wannan dajin kawai sun fi ƙarfinka, balle kuma kai arangama da baƙaƙen aljanun da ke shawagi a cikin wannan daji, waɗanda ba sa da wani abinci face jinin mutum da aljan. Sannan ka sani tsakaninka da ƙasar Jordan tafiya ce ta shekara 7. To in ka cika sojan tawaye, ina so ka dawo nahiyarka domin jaddada tawayenka." Aka bushe da dariya na tsawon daƙiƙa 10, sai aka yi tsit. Ho ho, ran Yarima Unais ya ɓaci, ya riƙa tuƙuƙi, ya miƙe ya kurara ihu, tsabar fusata ya dunƙule hannunsa ya daki wata ƙatuwar bishiya. Ho ho, ran maza ya ɓaci, domin duk girman bishiyar sai da ta karye. A hasale ya tashi ya kalli gabas da yamma, kudu da arewa, sai ya tafi yamma, bai san ina za shi ba, kuma bai san masifar da ke gabansa ba. Ya ci baƙar wuya, ya yi karo da miyagun aljanu da shaiɗanun dabbobi har ya kusa mutuwa, amma haka ya ta gararan ba a dokar daji yana kashe duk wani tsinannen iblishi da ya tunkare shi. Kwatsam ya riski wani falalin dutse mai girma da tsayi, nan ya riƙa shawaran ya hau wannan dutse. Yana cikin wannan nazari ne sai ya ji wani rori mai da wata ƙaƙƙarfan tsawa. Da sauri Yarima Unais ya raɓe jikin wata ƙatuwar bishiya. Kwatsam sai ya ga wasu aljannu masu fuka-fukai sun sauka a falalin dutsen nan, suka cakumo wata budurwar aljana, suka kira wata kalma daga cikin kalmomin tsafi. Take dutsen ya tsage suka shige ciki. Kayya! Nan take Yarima Unais ya yanke cewa sai ya bi su cikin wannan dutse komai ya fanjama fanjam. Kai tsaye Yarima Unais ya tunkari falalin dutsen nan ya hau, yana isa daidai inda aljanun nan suka tsaya suka shige, sai shi ma ya tsaya ya ambaci kalmomin da aljanun nan suka faɗa. Take dutsen ya dare gida biyu, wani wawa keken rami ya wanzu. Yarima Unais ya leƙa sai ya ga rami ne mai tsananin zurfi, ya tafi ba tare da tsoro ko fargaba ba. Yarima Unais ya bi ta matakala ya kunna kai cikin ramin, sai da ya taka matakalu 300 sannan ya isa ƙasar ramin dankali. Yana isa ƙasar ramin sai ya sha mamaki, domin wata ƙasaitacciyar masarauta ce a ƙarƙashin dutsen, ga ta nan ta sha ado, ga dakarun nan na aljannu sai muzurai suke yi. Ko suka yi ido biyu da Yarima Unais, sai wani dakare ya daka mai tsawa ya ce, "Kai wawa, wane ne kai? Wani karambani ne ya kawo ka wannan masarauta wacce babu tausayi babu sassauci a cikinta? Lallai ka sani ka kawo kanka mahallaka." Yarima Unais ya murmushi ya ce, "Ban damu da in mutu ba ko in rayu, amma ina so in san wannan wacce masarauta ce, kuma wane ne mallakin wannan masarauta ke ƙarƙashin dutse." Badakare ya ce, "Zan baka amsa domin ka mutu cikin gamsuwa." Ya ci gaba da cewa, Wannan fadan Ifritiyar aljannu ce Zabira, wacce ake ma laƙabi da Iblishiya, 'yar Iblishiyar Iblishai na aljannu. Da rabin aljana ita hatsabibiya ce kuma baƙar azzaluma ce. Babu wata halitta da za ta gifta ta gaban Ifritiyya Zabira ba tare da Zabira ta zalunce ta ba. Ka sani tsabar ƙeta da mugunta na Zabira, mahaifinta ya kama ta ya gina wannan fadar ya aje ta, sannan ya tsafe ta yadda ba za ta iya fita ba har abada. To duk da an tsare ta, sai da Zabira ta sami wasu mugayen aljannu daga cikinmu tana aika su cikin duniya, suna kawo mata mutum ko aljan tana yankawa tana shanye jininsu. Badakare ya dubi Yarima ya ce, "Ka san me yasa Ifritiyya Zabira ke shan jinin mutum da aljan?" Yarima ne ta ce, "Sai ka faɗa min." Aljani ya ce, "To ta yi bincike ne a halwar tsafinta cewa za ta iya karya tsafin mahaifinta ta fice a wannan fadan don ta cigaba da zaluntar al'umma, amma sai ta sha jinin 'yan matan sarakuna 1000 sannan tsafin zai karye. Kuma a halin yanzu ta sha jinin 'ya'yan sarakuna mata 900, a yau ne ta kamo 901 kuma tana dab da yanka ta." Jin haka Yarima ya ce, to ya ce, "Ta zo iyakanta, domin yau zan kashe ta, jar uba."
Jin kalaman Yarima Unais sai badakaran nan ya kwalma ihu ya nuna Unais ya ce, "Ƙarya kake yaro, Zabira ta fi ƙarfinka, ta fi ƙarfin iyayenka, tabɗijam." Kafin dakaran ya rufe baki, tuni Yarima Unais ya datse kan tsinanne, jini ya yi tsartuwa kar uba. Ganin haka baki ɗaya dakarun suka kwarara ihu, suka yo kan Yarima Unais suna ruri gami da gunji, takubba tsirara. A haukace Yarima Unais yake fi akan tsinannu, ya fara sauke musu ƙwadagon mutuwa. Tamkar wutan daji, Yarima Unais ya riƙa farmakan aljannun nan, duk wanda ya sara ko ya soka take yake kamawa da wuta. Hayaniya ta kaure a wannan fada, inda Yarima Unais ya riƙa raba ma jama'ar aljannu mutuwa kyauta. Ana cikin barkar an tabo ne aka kurara wani sakarin ihu wanda sai da fada ta ɗaurawa ciki yaƙi ya tsaya. Dakarun aljannu sai kewaye Yarima Unais suna mazurai. Tabɗijan, ifritiyan aljana Zabira ta bayyana. Amma sai dakarun da suka kamu ɗan mamaki, ba kuma yasa su mamaki ya face sun ga Zabira ta bayyana, fuskanta cike da murmushi, tana takawa cikin ƙasaita nuna isa, wanda rabonsu da ganin dariya ta tun ranar da mahaifinta ya kawo ta wannan fada. Aka yi kallon kallo tsakanin Zabira da Yarima Unais. Zabira ta murmushi ta ce da shi, "Barka dai babban jarumi, tabbas kai jarumi ne kuma sadaukin fama, jarantarka ta burge ni, sannan taurin ranka ya mamaki." Ta ce, "Ina son ka, in har ka yadda za ka aure ni, za mu zauna a wannan fadar ni da kai zama na har abada." Yarima Unais ta ce, "Ba zai yiwu ba." Sai mishi ta ce, "A kan me ba zai yiwu ba?" Yarima Unais ta ce, "Ke aljana ce, ni kuma mutum ne, ke azzalumi ce, ni kuma adali ne. Kin gani da ke mun bambanta a jinsi, mun kuma sake bambanta a ɗabi'a." Zabira ta yi ta ce, "Kada ka ji komai, aljannu da dama sun yi aure da jinsin mutane. Shin baka labarin jarumin maza Muktar ɗan Malam na Shitu na littafin Gugan Ƙarfe Shakwaranniya? Ya auri aljana Zurayya har kuma sun haifi ɗansu Rabo ɗan Muktaru. Ganin mutum da aljan, to kai duba ga abokinku Sadaukin Maza Kalwan, shi ma mahaifiyarsa rauhaniya ce, amma mahaifinsa aljani ne." Yarima ta ce, "Na ji, amma ki sani ba ni da sharafin aure a gabana. Tawa ita ce aƙidata, lalle hankalina ba zai kwanta ba, ruhina ba zai samu salama ba, har sai na ga bayan sarauniya Juda, kuma ko da na ga bayan nata ba zan aure ki ba." Dan aljana ya ɓaci, ta kwarara ihu ta ce, "Kai yaro, tunda ba za ka aure ni ba, to ko babu wata da za ta aure ka a wannan duniya, saboda haka kashe ka zan yi." Ta yi ruri ta nufo shi a guje da niyyar sare kansa. Kawai sai nuna ta da yatsa yana ambaton wasu tsakun kalmomi na tsafi. Take wani hayaƙi ya rufe ta rijib, aka daina ganin ta, can hayaƙin ya ɓace dankari. Tabbas tsafi gaskiyar mai shine, domin ganin Zabira aka yi a ƙame ta zama gunki. Dankari baki ɗaya aljandun da ke fada suka zube a gaban Sadauki Unais suna masu miƙa wuya game da sallama wa Yarima Unais. Yarima ya ce, "Ku miƙe kuma a kawo min yarinyar da aka shigo da ita." Tuni aka kawo ta, jar uba, wata tsogegiyar budurwa ce mai tsananin kyau. Tuni Yarima Unais ya ruɗe game da kiɗimewa, ya zura ma budurwan idanu tamkar ya ga baƙuwar halitta. Budurwar ta ta ce, "Jinjina a gare ka jarumin jarumai, miƙo min hannunka." Babu gardama ya miƙa mata hannu tana kamawa. Sai suka ɓace ɓat ba su bayyana, sai suka ɓace ɓat suka bayyana a saman dutse. Kar uba, suna ɓacewa Ifritiyar Zabira ta dawo daidai. Ta kwaɗi ta ce, "Ina rantsuwa da zalunci na sai na kama Yarima Unais neman ɗanyen hukunci." Shi ko Yarima Fanna, tsafaffen zakin da ya ɗauki shi sai da ya tafiyar kwanaki 40 a sararin samaniya, sannan ya jefar da shi a wani ƙaton dutse mai ban tsoro wanda yake tsakiyar Bahar Balma. Teku ne mafi girma a duniya wanda take cike da miyagun aljannu da shaiɗanun dabbobi. Ko da Yarima Fanna ya gan shi a wannan tsibiri sai ransa ya ɓaci, zuciyarsa ta yi baƙi, ya ta ƙarƙare ya kwarara ihu. Yayin da Yarima Fanna ɗan sarkin noma ya waiga gaba da baya gan shi a tsakiyar ruwa sai ransa ya ɓaci, ya kwarara ihu a hasale, ya nutsa cikin tsibirin yana tafiya yana dube-dube. Kwatsam sai ya riƙa jin wani gurnani gami da nishi. Ko da ya saurara da kyau sai ya fahimci cewa wannan gurnani yana fitowa ne a wani ƙoƙo. Kai tsaye Yarima Fanna ya tunkari ƙoƙon. Yana kusantar ƙoƙon, gurnanin na ƙara daɗuwa. Ko da ya isa bakin ƙoƙon sai ya ga wani tsohon aljani ne durƙushe a gaban wata zureriyar bulala wacce aka aje ta akan wani baƙin dutse. Aljanin ya yi gumi sharƙaf tamkar an tsamo shi a teku, gaba ɗaya ya fita a hayyacinsa. Yarima Fanna ya ƙare ma aljani kallo ce da shi, "Kai tsohon iblishi, me kake yi a wannan guri?" Aljani ya ce, "Ni na kasance ne a wannan tsibiri sama da shekara 100 ba don komai ba sai dai in ɗauki wannan bulala da kake gani a gabana, amma na kasa ɗaukanta."
Yarima Fanna ya ce, menene ya hana ka ɗaukan bulalar? Aljani ya ce, ita dai wannan bulala da kake gani ta kasance tana karya duk wani tsafi ko tsatsuba, sannan tana da wasu sirrika har 360. Ka sani ya kai wannan saurayi, in dai ka mallake ta to fa za ka gagara, sannan za ka shahara a duniya. To amma ɗaukanta akwai haɗari, domin matuƙar ka taɓa ta ba a daidai ba za ka kama da wuta ka ƙone ƙulmus. Tsoron kar in je ɗauka in hallaka shine ya hana ni, shine ya zauna ni a wannan guri tsawon shekaru 100 a wannan guri. Jin haka Yarima Fanna ce, to lallai baka da sa'a, domin ni yanzu zan ɗauki bulalar na yi gaba. Aljani ya ce, ba komai yaro, in ka ɗauka rabonka ne, sai in taya ka murna tare da fatan alheri. Yarima Fanna ya murmushi ya shige kogo ya miƙa hannu ya ɗauki bulalan. Kawai sai bulalar ta riƙe ta zama wuta, wata ƙatuwar macijiya ta kawo mai Yarima Fanna sara, caraf ya ɗamki kan macijiyar dankali. Nan fa macijiyar ta shiga riƙa-riƙa, ta shiga rikida nau'in miyagun dabbobi daban-daban har kala 100, a ƙarshe ta dawo bulalarta. Yarima Fanna ya ajiyar zuciya ce, nasara ta tabbata a gare ni, na mallaki bulalan sihiri. Kai yaro, aljani ya daka mai Yarima Fanna tsawa, kai yaro, lalle kai yaro ne, ta yaya zan ɗauki tsawon shekaru ina jira in mallaki wannan bulala, kawai yau rana ɗaya kai ka mallake ta? Lallai in kana so ka ci gaba da rayuwa to ka miƙo min bulalar ko kuma in kashe ka in wuce da bulalata. Jin haka Yarima Fanna ya ƙare ma aljani kallo, a ƙarshe ya ce, ina ce dai bulalar ba taka bace, to ka sani ba zan baka ba, in kuma ka matsa za ka mutu ne a banza, jar uba. Aljani fa ya kwara ihu game da girgiza, take da kiɗe zama wani garjejen aljani matashi ɗan kimanin shekaru 40, riƙe da wata shafceciyar takobi a hannun damarsa, yana riƙe da garkuwa a hannun hagu. Ba jira yayo kan Yarima Fanna yana gunji, shi ma Yarima Fanna ya ɗaure bulala a ƙugunsa, sannan ya zare takobi ya kan aljani, suka kaure da yaƙi mai tada hankali, inda suka riƙa farmakan junansu a hasale kamar zakuna. Sai suka ɗauki tsawon sa'a guda suna caskalewa, amma babu wanda ya nasara akan abokin karawansa. Can aljani ya sauya salon yaƙi, inda ya kai mai Yarima Fanna sara akai-akai tare da kai duka da garkuwan hannunsa cikin galaba ya nasarar maka ma Fanna garkuwan aka kan Yarima Fanna ya fashe, jini ya wanke ma fuska. Aljani ya sa kafa ya banke Yarima Fanna sai da ya sama tamkar an halba shi. Aljani ya gyara riƙon takobinsa yana jiran dawowar Yarima Fanna ya masa ɗargarama, amma sai sha mamaki, domin a saman Fanna ya wulƙita jikinsa ya dire a gefe guda, ya fuskanci aljani ya ce da shi, kai tsinanne, ka sani ka da ki iya rabanka, yanzu za ka mutu. Aljani ya bushe dariya ce, wane kai yaro, ka sani ba a halicci wata halittar da za ta iya kashe ni ba, domin ina takama da ƙarfi, domin in takamaka kaifi da tsini ne, to ni ba sa tasiri a jikina. Ya kwalma ihu ya yi kan Fanna. Yarima Fanna bai ko motsa ba har sai da aljanin ya zo dab da shi. Aljani ya kawo masa sara, Yarima Fanna ya goce cikin zafin nama irin na walƙiya. Yarima Fanna ya zaro bulalan nan ya kurara ma aljani, jar uba. Aljani ya ɓarka ihu, Yarima Fanna ya ƙara lafta mai bulala, aljani ya ƙara tsandare ihu. Yarima Fanna ci gaba da sheƙa ma aljani bulala babu ƙaƙƙautawa. Aljani yana ihu yana daka tsalle ya kama hayaƙi, ƙarshe ya kama da wuta ya ƙone ƙulmus ya zama toka. Yarima Fanna ya rungume bulala ya nufi bakin teku, yana zuwa ya girgiza bulala sau uku. Suɗub, wani aljani ya bayyana a gare shi. Aljani ya duka ya ce, ya ubangida na, me kake buƙata? Yarima Fanna ya ce, so nake ka ɗauke ni da kai ni birnin Jordan dankali. Ko da aljani ya ji an ambaci birnin Jordan sai ya kurara ihu ya ce, tabbas ni bawa ne daga cikin bayi masu bauta a mallakin wannan bulala, amma ba zan iya kai ka ƙasan Jordan ba, domin tafiya ce mai haɗari wanda za ka iya kira ta tafiyar ajali, domin akwai miyagun aljannu da muggan dabbobi a hanya wanda komai jarantarka da hatsabibancinka sai sun hallaka ka. Yarima Fanna ya daka ma aljani tsawa ce, to mu ka ɗauke ni ka haida ni wannan ruwa, ni zan tafi da ƙafata. Kafin ya rufe baki, aljani ya sure shi ya yi sama. Sadauki Unad, shi ko Sadauki Unad tsafaffen zakin ya jefar da shi a wani katon birnin aljannu ɗan ƙari. Birni ne mai girma cike yake da dogayen benaye, sannan ga jama'ar aljanu suna ta kai komo da ke babu wanda ya gan shi. Sai lallaɓa ya ɓuya a wani lungu yana kallon inda aljanu ke kai komo cikin mummunan siffarsu. Yana mamakin girmansu da muninsu, tabbas ya san akwai mummunan manufa na kawo cikin wannan birni, tabbas so ake a hallaka shi. Yana lallaɓe sai ya ga ilahirin jama'ar garin suna taruwa a guri guda, yara da manya da tsofaffi da matasa. Tsawon sa'a biyu jama'ar aljanu suna taruwa, sai ga suka yi cincirindo, sai kuma ya fara ganin gayyan dakarun aljanun nan cikin ɗamaran yaƙi, suna bisa wata irin mahaukaciyar dabba, ita ba raƙuma ba kuma ba jakin dawa ba.
Sai ga dakarun aljannu sama da miliyan 40 suka taru, sannan sai ga sarauniyarsu da dakarunta na mazaje kimanin miliyan 9. Tana zuwa dakaru suka sara mata ce, "Ina munafikin yake?" Wanda kare runa inda Unar ke maƙe ce, "Tsinan nan yana can a ɓoye." Jar uba da matsala fa. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Dakarun Tawaye, ko kuma in ce a nan muka kawo ƙarshen littafin Dakarun Tawaye, littafi na 12, wanda kuke sauraron sa daga bakin ne Shirahu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta jama'a, a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zaran mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun ba ku lahiya cikin ƙoshin lahiya.